Bismillahirrahmanirrahim. Bango, babi na 18. Bakin ƙofa suka yi tsaye za su yi tambaya. Dan Allah nan ne gidan wata mata? Sai kuma Jumma ta yi shiru don bata san me za ta ce ba. Wanda take tambaya ya ce, eh nan ne, matar da ke fidda aljanu ko sihiri ko? Nan ne gidansa, 'yar baiwa ba mai faɗa da aljanu. Jumma ta kalli Amir suka sakar ma juna murmushi kafin su yi godiya suka shiga. Mutane suka tarar ba maza ba, ba mata, kana gani ka san majinyata ne. Badiya kin ga wata can sun shigo, je ki yi musu iso, cewar Inna. Badiya ta yunƙura ta je ta yi musu su Jumma jagora. Kana shigo ɗakin warin magani ne zai tarbe ka. Jumma da Amir suka gaishe ta. Inna ta nuna musu wani gadon ƙarfe ta ce ku zauna. Duk suka samu suka zauna. Ita wannan me ke damunta? Amir ya tambaya. Babu shakka ko wani abu Inna ta ba su amsa da daɗaɗɗen sihiri ne ke jikinta. Ba don a ce akwai aljanun masarauta bisa kanta ba, da tuni sun janye ta, sun kai ta ƙungiya sun tsotse mata jini. Amir ya waro ido ya sake tambaya suwa. Inna ta yi murmushi ta ce yi mata kusa da kai tambayar don matsalar kusan ɗaya ce kuma mutum ɗaya ne sila. Jikin Jumma ya ɗauki rawa, muryar ta sarƙewa take wajen tambayar Algabid ne? Inna ta tara numfashinta ta ce ƙwaran gaske, ita wannan ɗin ‘yarsa ce. Duk suka gwalo ido. Tari Shira ta fara yi kafin ta fara yunƙurin amai. Wani abu Inna ta tara mata Shira ta shiga yin amai kamar za ta amaye 'ya'yan cikinta. Badiya na daga gefe har yanzu mamakin Inna take, duk da sun kwana biyu tare da ita, amma ta kasa fahimtar ta. Sannu ya ƙarfin jikin naki? Inna ta tambaye ta. Shira ta fara hawaye ta kasa cewa komai. Haƙuri zaki tunda Allah ya sa kin samu azzalumin uba. Basiru bai yi haka don cutar da ke ba. Da sauri Shira ta ce na sani Inna, na ga komai a mafarki har zuwa Shibar can gun manyan ƙungiyar Asoma. Dadi ya cutar da mu da yawa, don Allah ki ceci mami, kar ita ma ya bayar da ita ga dodon tsafi. Yi shiru. Wannan da kike gani ita ma akwai ɗanta da suka juyar ma da ƙwaƙwalwa har ya yadda da su. Yanzu haka suna tare da Basiru, addu'ar mu kawai suke buƙata. Amma ƙarshen su malam da ƙungiyar su ta zo ƙarshe, Inna ta faɗa cike da yaƙini. Dan Allah Inna wace ce ke? Badiya ta tambaya. Shira ta bata amsa da mahaifiyar Shivar. Badiya ta waro ido ta ce amma ya ce min ta rasu. Ban mutu ba da raina, duk da hakan suka so. Lokacin da muka yi hatsarin tamkar mage haka na ga na ɓalla zuwa wani ƙaton gawan kuka, nan na haɗu da baba. Nan na haɗu da baba tsoho, shi ya taimake ni ya koyar da ni wannan lamari na fitar da aljanu da sihiri. Duk tsawon shekarun da na yi ba a gida ba, ina nan ina lura da duk wani motsin Dadi. A sannu na fara bibiyar shi. Lokacin da na tafi Observer Marine Hospital, sai na ga wannan matar ta fito cewa da Jimma. A yadda na ganta kawai na san kawo ta aka yi don a cuce ta. Shi ya sa na san yadda na yi muka shiga taxi guda. Na gaya mata kalmar da za ta sa na tsaya mata a rai. Ta haka ne na shiga rayuwarta. Ina gaya mata saƙo ta mafarki wanda na san a ƙarshe dole ta neme ni. Inna ta kawo nan ta tsaya. Badiya kuma ta sake tambaya. To amma Inna mu kuma ta ya aka yi kika san muna cikin asibiti ni da Shira har kika je kika taho da mu? Kallo na Inna ta girgiza ta yi kafin ta ce na saka ma wani ido balle ɗana ɗaya tilo ƙwara ɗaya tal. Duk abin da Basiru ke yi ina sane da komai. Lokacin da ya tafi ɗauko Shira makaranta duk ni na tsara har ya same ta a lokacin ba a ɗaura aurensu ba. Ni kan ban so ɗana ya yi zina. Kawai sai na saka ma Shira ciwon kai, dole ta koma gida. Kamar ya kika sa mata ciwon kai? Badiya ta sake tambaya. Inna ta yi shiru tana kallon ta can ta ce ba wannan ce tambayar ki ba, kawai kin fake da ita ne don samun amsar tambayar da kike son yi. To baba tsoho ba mutum ba ne, aljani ne. Sannan kuma dama yana da ‘yar tsama ga shugaban ƙungiyar Asoma. Duk wajen tsit suka yi, kowa da abin da yake tunani. Duk tsoro ya kama su in ka cire Shira wacce ke can duniyar tunanin Bashir. Tambayoyin sun isa haka, ungo wannan ki sha. Inna ta faɗa tana mai miƙa ma Jumma wasu ruwa a ƙwarya. Ba tare da tantama ba ta shanye. Man zaitun wanda aka yi masa karatun Alƙur'ani Inna ta baiwa Jumma ta rinƙa shafe jikinta da shi kafin su baro gida. Shira ta yunƙura da ƙyar ta tashi tsaye, tafiya take son yi amma ƙasanta har yanzu raɗaɗi yake yi mata. Ki taimaka mata ta je ta shiga ruwan zafin can, Inna ta umarci Badiya. Ba don ta so ba ta kama hannun Shira.
A can ɓangaren Dadi kuwa, bayan an kai su asibiti likitoci sun samu ya dawo normal. Da ihu ya tashi yana cewa ni zan karɓi budurcin ba kai ba. Allurar bacci aka yi masa lif ya kwanta. Mami kuwa mai gadi ya shaida mata abin da ya faru. Da ta je asibitin, a gabanta Dadi ke furta shi zai karɓi budurcin Shira ba Bashir ba. Duk yadda ta so ta hasaso lamarin amma ta kasa. Dole ta haƙura, amma fa ganin Shira da Bashir sun ɓata ya sa ta fara analyze. Da bincike da kwakwa ta samo bakin zaren. Kuka kamar ranta zai fita. Dole ita ma ta kwanta a asibiti. Bayan wasu kwanaki, Bashir da Lawan sun zama abokai. A kullum suna rungume da Alƙur'ani mai girma ko littafin addu'o'i. Cikin shirin su tsaf suka fito harabar hotel ɗin. Lawan ya dube su ya ce, ya Bashir, ni fa tsoro nake ji kar su je su cutar da mu. Matsala ta da kai kenan. Komai tsoro, alhalin ka riƙe Allah babu abin da za su iya mana. Kai dai mu je, cewar Bashir kafin su shiga mota. Suna tsaka da gudu Bashir ya ga tsohuwa a tsakiyar hanya. Da sauri ya taka birki, tsohon ya ƙaraso ya buɗe mota ya zauna jikin Bashir tamkar yadda ruwa ke shiga ƙasa haka ya shige cikin Bashir. Ya dai lafiya ka tsaya? Lawan ya tambaya. Bashir ya dafe kansa da ya ji yana sara masa, can ya ɗago ya ci gaba da tuƙi. Ba su zame ko ina ba sai gidan malam. A zaune suka tarar da shi. Da sauri ya miƙe tsaye yana kallon Bashir, tsoro ya bayyana a idon malam. Murya na rawa ya ce, me ka zo yi gidana? Ƙwayar cutar da ke jikin Lawan da kuma aljanar da ke jikin Bashir za ka cire. Kar ka yi tunanin gazawa ce na yi, a'a, na fi son ka cire kayanka da kanka. Cike da tsoro malam ya nuna siddabaru, sai ga Lawan ya amayo wani baƙin maciji ɗan ƙarami sosai, sai atishawa yake ta samun lafiya. Wata kwalba ya ɗauko yana kallon Bashir, wanda kuma a zahiri Abrar ce yake kallo, wacce ta galabaita sosai saboda yadda karatun da Bashir ke yi ya ji mata ciwo. Abrar, zo ki shiga kwalban nan, malam ya bata umarni. Wani hayaƙi ya fita daga hancin Bashir ya shige kwalba. Ba tare da ya ce komai ba Bashir ya juya, Lawan ya take masa baya suka shiga mota. Wai yana ji kana magana kamar ba kai ba. Wai ya na ji kana magana kamar ba kai ba. Sannan ina ne zaka kai mu, na ga kana shiga wata unguwa? Lawan ya tambaya. Bashir bai ba su amsa ba har suka kawo ƙofar gidan Inna. Ya buɗe mota ya fito, Lawan ya bi bayansa. Suna shiga Shira ta yunƙura cike da murna ta ce, Shibar. Da sauri Inna ta riƙe ta ta ce, jira yanzu ba Basiru ba ne, bari ya dawo daidai. Bashir ya fara jera atishawa yana mai gwalo ido cike da mamakin ina ne kuma nan yake. Shira ta rungume sa da ƙarfi tana mai fashewa da kuka. Suman tsaye Bashir yana kallon Inna yayin da kuma ya rungume Shira ƙyam a jikinsa. Sam ya kasa yadda. Badiya ta ja tsaki, hankalin Bashir ya dawo kanta, ta banka masa harara, shi kuma ya mayar mata da martanin murmushi kafin ya janye Shira ya nufi Inna. Rasa yadda zai yi ma yayi, kawai sai ya fashe da kuka. Inna ta jawo sa zuwa jikinta, ita ma tana mai yin kuka. Sai da suka yi mai isar su kafin su zauna suka fara hirar yaushe rabo. Nan Inna ta bashi labarin yadda hatsarin su ya kasance da yadda Baba Tsoho ya taimake ta. Suna nan sai ga Jumma da Amir sun shigo. Lawan ya zabura ya tashi tsaye, wani irin kewar mamarsa ya ji ya je gunta. Lawan ya matso don rungume Amir, ya yi saurin tara hanzarinsa, ya kamo hannunsa yana cewa, masha Allah, barkanmu, ashe kun iso. Lawan ya ansa da eh, ba mu jima da shigowa ba. Jumma ta samu gu ta zauna, haka su ma su Amir da Lawan. Inna ta fara yi musu huɗuba mai ratsa jiki tare da yi musu nuni da illar kwaɗayi ko kuma sakaci da yin addu'a da kuma rashin bincike da zurfafa tunani akan wanda ya nuna sha'awar taimaka ma. Ku yarda da kaɗan ɗin da Allah ya baku sai shi ya yi masa albarka. Da yawan mutane da suke faɗa a halaka, akasarinsu za ka same su masu sauri akan hukuncin Allah. Sai su kawo gajen haƙuri. Su bi haramtacciyar hanya wacce babu inda za ta kai mutum sai da na sani. Ku riƙe addu'a domin ita ce makamin mumini. Ganin kun dawo cikin iyalanku ba shi ne ke nuni da kun kuɓuta daga malam ba. A'a, za su ke bibiyar ku. Addu'a ita ce kuma za ta liƙe hanyar da za ta kawo su gare ku. Abu na gaba shi ne ku riƙe ƙaddara a duk yadda ta zo muku. Misali ke Badiya da kika rasa mahaifinki ta sanadin gobara, ki yi ta musu addu'a za ta kai musu kabarinsu. Kai kuma Bashir ka riƙe matanka tsakani da Allah, kar ka yi bambanci a tsakaninku. A ƙarshe kuma Lawan ina baka shawarar riƙe Lami, don kuwa ita ɗin babban bango ce a rayuwarka, duk da ta kasance 'yar ƙauye, amma akwai ilimin addini ga kuma tsoron Allah, sannan tana son ka. Nan na kawo Inna na kawowa nan ta tsaya tana kallon Amir, tana son gaya masa mahaifinsa ma members ƙungiyar Asoma ne, amma bata san ta yadda zai karɓi lamarin ba.
Amir ya tsargu ya ce, ni kuma inna babu shawarar da zaki bani? Ka yawaita yin addu'a sannan ka nisanta kanka da saɓon Allah. Ya murmushi kafin ya ce, na gode sosai. Bashir kuwa tunanin ya riƙe matansa kawai ke masa yawo a kwanya. Bai tambayi inna ba yaushe aka ɗaura masa Badiyyar ba, sai ta'aziyya gami da jajen ran mahaifinsa da ta yi. Abinci Badiyya ta gabatar musu aka ci in group, tamkar wasu ahali guda haka suka ji ƙaunar junansu. Bayan Dadi ya farfaɗo ya fahimci duk ƙarfin ikonsa sun zube, ko tunanin mutum bai iya karanta balle kuma ya yi majin. Zoben hannunsa ma ya fita. A rikice ya nufi gidan malam daga asibiti can ya yi tsinke. Yana shigowa gidan wasu ƙatti suka yi masa jagora, ba kamar can farko ba in ya zo shi kaɗai ke shiga. Cike da mamaki yake kallon duk members ɗin ƙungiyarsu da tambayar ko me ya kawo su gidan malam. Na zata ai ba za ka zo ba sai mun je neman ka da kanmu. Malam ya faɗa yana kallon Dadi kafin ya ci gaba da cewa sanadin ka wannan banzo tsohon ya kawo mana farmaki. Zan kuwa hukunta azaba mai tsanani. Da sauri Dadi ya zube yana cewa ka yi min ka bani dama ta biyu, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Mun riga da mun tsayar da magana za ka ba mu rayuwarka wato ruhinka. Sai ka zaɓi ranar da za mu cire sa. Muna buƙatar sa mu yi celebrate party da shi. Dadi ya fashe da kuka yana roƙon malam amma ya ƙi sauraron sa. A ƙarshe ma waje ya saka aka yi da shi bayan ya ba su dalili na wata 2 ya kawo kansa da kansa su tsotse jininsa tare da duk wasu gabbai irin su zuciya da ƙoda. Da wannan tashin hankali Dadi ya ƙarasa gida. Sosai kin nake shirya amaren biyu. Duk wani tsimi da ake yi ma amarya babu wanda bata haɗa musu ba. Bashir da kansa ya je ya ɗauko mami wacce tuni sun yi hannun riga ita da Dadi. Duk da gidan Inna bai da wani girma da tsari, amma sun fi jin daɗin zaman su fiye da gidan Dadi. Bashir kuwa sam bai da muradin auren Badiyya, sai dai ba zai iya bijire ma umarnin Inna ba. Duk yadda yake jarabar son keɓewa da Shira amma abin ya ci tura. Inna ta kasa ta tsare. Dama dama ma mami in tana nan tana barin sa ya rage zafi. Ɓangaren Amir kuwa, tuni an ɗaura aurensa da Jummai bayan ta koma can ƙauyen su gurin iyayenta. Alhaji Tambari zuwa yanzu hankalinsa ya kwanta, ganin Amir ya samu nutsuwa. Tafiya zuwa cibiyar can garin Agadez Inna ta shirya musu, duk da bata ba su labarin da ya sa suka dawo Togo da zama ba. Zaune suke cikin mota bus, babu mai magana saboda azkar ɗin da ya zame musu aboki. Cike da nutsuwa dukkan suka yi concentrate na zikirin zuci. Shi kuwa Bashir hankalinsa biyu ya rabu, ɗayan yana can wajen Shira, sai da suka kwana 3 a hanya kafin su zo ƙasar Nijar a garin Agadez. Ba su ci wuya ba kasancewar jagorar ta wato Inna ta san inda za su sauka. Dogarai haɗi da hadimai sai zirga-zirga suke bayan an yi musu iso can cikin masarautar suka samu gun zama. Al'adar garin ce tarban baƙo cike da kawaici musamman ma na sarki. Wannan ya sa su Inna suka ci suka sha mai kyau kafin sarkin ya fito. Da farko Inna ta shaida musu garin da suka fito. Sannan ta faɗi waye mijinta da kuma su kansu Bashir. Sarki ya tashi daga kan kujerar da yake ya zo daidai inda Bashir yake ya kamo hannuwansa. Kan kujerar ya tashi ya zaunar da Bashir yana mai cewa barka da zuwa sarkin gobe. Masarauta ta jima tana jiran zuwanka. Dama ina ji a jikina wata rana za ka zo tunda ita kakar taku ta haramta ma 'ya'yanta zama kan karagar mulki. Shi ya sa ma ta tafi da yaranta suka bar ƙasar kawai don ta ga su kaɗai ne 'ya'ya maza. Bashir da ya murmushi ya yi, don a 'yan jawabin nan da ya yi mahaifiyarsu Abba ita ce silar zuwan su Togo kawai don guje masarauta. Ina Adan da Algabit? Tambayar da sarki ya yi ta maido Bashir daga duniyar tunani. Duk tsit suka yi babu wanda ya yi magana, sai ma sanne kai da suka yi. Shira kuwa tuni ta fara kuka. Sarki ya yi saurin zauna kan kujerar yana kallon su. Adamu ya rasu, Algabit kuma yana can Togo. Inna ta ba da amsa da ƙyar tana danne baƙin cikin da ya taso mata. Sarki ya lumshe ido ya fara jero musu addu'o'in gafara da rahamar Ubangiji, su kuma suna amsawa da amin. Sarki ya ba wa hadimansa umarnin a baiwa kowa masaukinsa, duk yadda Bashir ya so a haɗe su da Shira nan ma Inna fafur ta ƙiya. Ga Sarki Bashir ya koma cike da salo nasa na yaran zamani ya shaida ma sarki matsalarsa. Murmushi sarki ya yi. In na gane ƙara ka kawo a baka matarka. Bashir ya sosa ƙeya ya ce to kusan haka ne dai. To za a duba lamarin, sarki ya faɗa yana.